A farkon tashi Hausawa suke cewa kare kan iya wuce mota, amma a hankali shi kuma motar za ta zo ta wuce kare. So wannan shi ne abin da nake so na gaya wa sauran wanda suke neman takarar gwamna a jihar Bauchi. Zakin ya riga ya fito a cikin dawa, insha Allahu very soon zai zo ya kaddamar da kansa a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Bauchi a wannan zaɓe da muke tunkara, insha Allah. Sunana Rabi Abubakar, a jigo a cikin tafiyan gidan Dr. Bala Mai Jama'a Wunti.
Ko menene makasudin shirya wannan taron manema labarai?
To, makasudin tara wannan taro ba don wani abu bane, sakamakon sai dai zan ɗan ƙara ɗan ƙaramin jawabi a dangane da abubuwan da yake ta faruwa a kwanakin baya. Wayansu suna ta mana bayanan cewa mai gidanmu ba zai fita takarar gwamna ba, a'a, mai gida ba ɗan siyasa ba ne, a'a, bai ma shiga jam'iyyar APC ba. Ana ta da irin wannan jawaban. To sai gashi kwatsam jiya, cikin iko Allah, mai gida ya je ya yanki katin membership card nashi na zaɓe na member nashi na APC, wanda insha Allahu wannan yake nuna wa mutane cewa tabbas insha Allah mai gida zai fito takara, kuma insha Allah da shi za a buga.
Wani tabbaci ake da shi wannan yankan katin da ya yi zai fito takara da shi wannan?
A zai fito insha Allah. Dama already kamar yadda nake ta muku jawabi shine akwai shirye-shirye ne da yake ta yi wanda ya sa har yanzu bai kaddamar da kansa a matsayin ɗan takarar ba. Amma a yanzu shirye-shiryen kaga alamu sun kammala, domin a duk wanda kake tsammanin da kamar bai da ma shi ba ɗan fatin ba ne, saboda bai fito publicly ya showing ba. Amma yanzu gashi nan tana ta trending a social media cewa ya zama member na APC insha Allah. So wannan ne yake nuna wa magoya bayansa cewa kowa da kowa ya kwanta da hankalinsa, insha Allah mai gida na, kamar yadda da nace muku kwanan baya, nan ba da jimawa ba zai zo ya yi ma jama'a jawabi kamar yadda ya kamata insha Allah.
A ganin akwai waɗanda suka jima suna shirye-shiryen neman wannan takara na gwamnan jihar Bauchi, duk da dai ba a fara ba a buga gangan siyasa ba, to amma shi sai yanzu ne ma ga katin jam'iyyarsa tana ta yawo a kafafen sada zumunta. Wani tabbaci kuke da shi na cewa Dr. Bala Mai Jama'a Wunti zai iya yin wannan takara har a kai ga tudun mun tsira?
Tabbatacce ma kuwa insha Allah. Ai mu ba mu da haufi akan wannan. Dama tuntuni muna ta ma jama'a bayani, muna ta musu bayani, kuma insha Allah tabbacin shine yanzu an fara gani alamu cewa ya yanki wannan membership card din. Sannan kamar yadda nan nace maka ɗazu, zai zo ya ma jama'a jawabai, zai tara manema labarai, ya kaddamar da kansa a matsayin cewa shi ɗan takara ne a jam'iyyar APC insha Allah, shi ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC insha Allah.
Daga ƙarshe, wani kira kake da shi wanda za ka yi wa al'umman jihar Bauchi don ganin cewa sun fito sun mara ma shi wannan mai gida naku da ake ganin cewa ba zai ma yi takara ba a kwanakin baya? Wani kira kake da shi kai tsaye wanda za ka yi wa al'umma?
To, kiran da zan yi akan wannan shine ina ƙara jan hankalin mutane kamar yadda na saba, shine jama'a dai su ƙara haƙuri akan yadda suke yi wanda suke yi, sannan su sa shi kuma a cikin addu'o'insu, domin a yanzu haka insha Allah saura ƙiris komai zai kammala. Kamar yadda na ce muku ɗazu cewa zai fito zai yi manema labarai jawabi, kuma zai kaddamar da kansa a matsayin cewa yana so zai takarar gwamna a jam'iyyar APC insha Allah a zaɓe mai zuwa 2026.